إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna muku fatan alkhairi da maraba da zuwa wannan wuri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, wato masallacin Rimin Kambari a nan wato Kaura a garin Zaria. A yau, kamar yadda muka wato yi alkawari, insha Allah za mu karanta wannan littafi na Manhajul Yawmiyyun li Talibil Ilmi, kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu amfana da ita, mu amfana da abin da ke cikin wannan littafi. Da farko ina ma kowa fatan alkhairi, musamman waɗanda suka zo na nan kusa da na nesa. Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Insha Allah ina fatan kila duk wanda ke nan a zaune yana da littafin ko? Insha Allah za mu iya abin da za mu iya, duk da mun ce za mu karanta ta a yau, sa abin da Allah subhanahu wataala zai yi ba. Allah subhanahu wataala ya mana jagora. Kamar yadda kuke ganin ta a gaban ku, littafi dai gata, wato mai suna Manhajun Yawmi. In ka ga dama ka ce minhaj. Manhajun, idan aka ce manhajun ana nufin wani tsari. Mun gane ko? Manhaj kamar wani hanya. Yadda take a nan, manhajun yawmiyun, ma'ananta kamar wani tsari na wato yini wanda shi ɗalibin ilimi zai bi, wanda zai samu wato natija, wato ya samu wato abin da ya shafi wato natija a rayuwarsa na wato ɗalibtaka a nan duniya har zuwa wato tashin alkiyama. Bi ɗalibin ilimi, ga ɗalibin ilimi. In ka ga dama ka ce wani kamar kalanda ne ko timetable, ma'anar manhaj kenan. Shi ne za ka ji wato a malaman a boko sai su ce ai kamar wani approach ko wani method ne, mun gane ko, wanda za ka wato zauna a kansa, wanda za ka riƙa bibiyansa kullum don ka riƙa wato samun wani fitilla mai haske wanda zai riƙa taimaka maka a hanyanka wato na ɗalibtaka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Wanda ita asalin littafin na Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammadu bin Salih Al-Uthaymeen, wanda duk inda aka ce Muhammadu bin Salih Al-Uthaymeen mun san kowa ne shi ko, wanda wato littafi ne nasa wanda kusan asalinta wato ɗaliban ilimi idan ya zo yana karatuttuka, idan yana wato abin da ya shafi daurat ko yana karatu da waɗansu abu da ya shafi muhadarat, duk abin da ya sai su tattara, su tattara, sai ya ajiye shi. To nan ne wata rana da ya aka ɗauko wannan. Ko idan kun duba za ku ga a littafin bayan haka aka ce allaka alaiha, nan kuma aka ce mene? I'tana biha ko? Aka ce allaka alaiha, wanda ya ma ita littafin ta'aliki wane ne? Aka ce Abdulrazzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badr shine ya masa ne ta'aliki. Wanda ya ma littafin ta'aliki su ne wannan. Bayan nan kuma sai aka ce ne ita na wanda ya kula da buga littafi kuma shine wane? Abu Abdul Aziz Munir Aljazairi shine ya kula da mene? Da buga wato wannan littafi. Idan ka lura, su Larabawa duk wani abu wanda zai kawo musu lada malam ba sa bari shi. Kila da daga kawai misali ga mai littafi, waɗannan ɗalibansa ne, kuma dukkan su ɗalibai ne waɗanda suke jajirtattu, wanda suke askiya, masu kaifin ƙwaƙwalwa, kuma waɗanda suke Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu albarka akan abin da ya shafi tauhidi. Mun san shi ma wata Ibn Uthaymeen malami na tauhidi sosan gaske. Kusan idan ka je a wato a ƙasashen Larabawa za ka ga su ba fikira wannan suna amfani. Za a yi littafi sai a ce fikirata wani, fikira wane ya ba da shawarar a buga littafin, sai ga an ce babu ya samu lada a ƙarƙashin haka. Abu ne ba ma muke wasa da irin wannan. Sai ga malam kawai mutum ya ji na ta karatu duka, na ta karatu duka, ko mun bar shi haka kawai. Ba mu je mun ɗauki littafi ba, wata rana ma kila ko a ƙasa da mu sa ba kawai. Mun batta kawai malam, karatun ta tafi kawai haka nan. To su ko da irin wannan, kaga yanzu Waye ba zai samu lada ba a cikin su? Wanda ya buga, ko wanda ya taliki, ko wanda ya yi wato kula da buga ta? Misali, wanda ya taliki da shi malamin da ya yi littafi misali, waye ba zai samu lada ba? Ai babu shi. Wannan wato ƙalubale ne a gare mu. Mun gane wannan ko? Ko karatu aka yi yanzu a wurin malamai, sai ka zo kana kulawa da wani ɓangare wani da waɗannan suke kulawa, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada, zai sa ka amfana da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Yanzu wato insha Allah, kamar yadda mukan yi idan mun zo karanta littafi, mukan a taƙaice mukan duba wato takaitaccen tarihin shi mai littafi. Duk da ya kamata su ma mu duba nasu, amma ina tunanin ganin yadda lokaci ke da lokaci ba zai ba mu dama ba, bari mu kawai duba takaitaccen tarihin wane ne a Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen a gurguje. Shi ne wato Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, an haife shi a ranar 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1347, a wani gari da ake kira Unaiza. A yi haƙuri, baya cikin littafi, ina karanta ne daga wato waya. A wani gari da ake kira wato Unaiza, a ɗaya daga cikin wato birane ne na Al-Qasim, wanda take a Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, a wato cikin wato mamlaka na garin Saudiya. A nan aka haifi shi Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, kuma a wannan wato shekara na 1147 hijiriya, ba miladiyya ba. Kuma an haife shi a rana ta 27 ga watan Ramadan. Sannan shi yana daga ƙabilan wato Banu Tamim. Ya fara karatunsa tun daga gida. Lokacin da ya ɗan taso, mahaifinsa sai ya haɗa shi da wani malami, babban malami wanda ake kira Abdurrahman bin Suleiman Ad-Damir rahimahullahu, Allah ji kansa. Mahaifinsa kuma ya haɗa shi da shi don yi karatu. Ya zauna ya yi karatu a wurinsa na Alƙur'ani mai girma. Da ya yi karatu a wurinsa na Alƙur'ani mai girma, ya karanci wani abu na kitaba, yadda ake rubutu, ƙa'ida na kitaba, insha'i, mula'i, duka a wurinsa. Bayan nan ya karanci wani abu na abin da ya shafi hisabi duka a wurinsa, da abin da ya shafi nusus na adabi. Bayan nan sai ya tashi ya koma wato wurin wani babban malami wanda ake kira Al-Ustaz Abdulaziz bin Salih Damir. Shi ma a nan wato ya je wato makarantarsa ya yi karatu a nan wurin. Shi malamin, bayan ya gama da nan, sai ya ƙara gaba zuwa ga wato makarantar wato wani malami da ake kira Ali bin Abdullah Ash-Shahitan, inda a nan wurin ya zauna ya haddace Alƙur'ani mai girma yana ɗan shekara 14. Ka gani? A yanzu kila ɗan shekara 14 a Afirka yanzu ana haddacewa. Eh, to ɗan shekara 14 ya haddace Alƙur'ani mai girma. Bayan nan, ta ɓangaren wato mahaifinsa, akwai wani babban malami a Alfadila a Sheikh Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'di, wanda duk inda ka ji an ce wato a Ibn Usaimin, za ka ji an ce malamin sa Ibn Sa'idi. To za ku ji ga yanda aka yi ya haɗu da shi. Inda ya haɗu da shi, bayan ya fara karatunsa, misali ka ce a nan gida, sai gane ce akwai wani babban malami Nasir Sa'di, wanda shi yana da wani majama'a ne, kai ka ce wato yana da wata wato majalisi kamar a masallaci, babban majalisi. Nan ya je ilhaƙin shi, ya same shi. To shi sai a majalisin nashi Ibn Sa'idi, shi yana da waɗansu manya-manyan malamai, ga wasu ɗalibai guda biyu ya kasa su. Idan ka zo a sabo, kai sabon ɗalibi ne, sai ya haɗa ka da waɗannan ka fara karatu da su. Mun gane ko? Sai su maka saiti. Daga baya in ka samu karatu, sai ka dawo inda yake. A nan sai aka tura shi wato ɗaya daga cikin wato ɓangaren ɗaya daga cikin malamansa, wato ɗaliban shi a Ibn Sa'idi, wanda ake kira a Sheikh Muhammad bin Abdul Aziz Al-Mutawwi. Ya fara karatu, ya ta karatu a nan, ya karanci abin da ya shafi ilimin tauhidi da fiqh da nahwu duk a wurinsa. Ɗaya daga cikin ɗaliban wani Nasiru Sa'idi. Mun gane ko? Daga baya aka ga wato ya zama mutum haziki mai basira, sai aka tashi da shi daga wannan ajin, sai aka koma da shi, ya koma majalisin wani malam wato Majalisa fi halqat Sheikh Al-Allama Abdurrahman bin Nasir Sa'di, sai ya dawo wato wannan wato hilka na shi a Nasir Sa'di. Nan gurin ya yi karatu a wurinsa, ya karanci tafsiri, ya karanci hadisi, ya karanci sira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanci tauhidi, ya karanci fiqh da duk usul na waɗannan abubuwa da muka ambata, har ma da wani abu na abin da ya shafi wato ilimi na wato al-fara'id, na wato rabon gado da nahwu. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi baiwa na haddace waɗansu mutun, matani matani na waɗannan wato usul kala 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 wanda suka shafi masail da waɗannan ilmoma da muka ambata. Bayan nan ya tashi, sai wato ɗaliban ilimi suka wato sun tafi akan cewa kusan shi ne malaminsa na farko, kamar ka ce wanda ya sha ilimi ya tumbatsa a gabansa, wane kenan? Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di. Dan ya yi karatuttuka da yawa a wurinsa, ya karɓi ilmomi daban-daban a wurin wato wannan babban malami. Daga baya sai ya tashi, sai lokacin da aka buɗe ma'ahad al-ilmi fi Riyadh, wata ma'ahad kulliya ce na ilimi na wanda ya shafi Alkur'ani da abin da ya shafi wato na yake suna dirasatul islamiyya, wanda ita ce yanzu jami'a wanda take Riyadh. Lokacin da aka buɗe ta, aga shi ya kasance mutum mai ilimi, sai aka ce ya kamata kai ilhaki ka koma zuwa wannan wato makaranta. Waɗansu da cikin ɗaliban ilimi da malamansa suka ce ka koma wannan makaranta ka ƙara samun wato ilimi. Sai dai ya shiga wannan makaranta. A wannan makaranta wato kulliya, a nan ne ya wato ya haɗa waɗansu malamai su ma manya-manya, kaman wato al'allama a Sheikh Muhammad bin Aminu Shanqiti, nan ya haɗu da shi, kuma ya haɗu da Abdulaziz bin Nasir bin Rashid wa Sheikh al-Muhaddith Abdurrahman al-Ifriqi rahimahullahu ta'ala. Duk Allah ya wato masu rahama gaba ɗaya. Duk ya sadu da su a wannan. Yana cikin karatunsa a wannan wato makaranta, ya haɗu da simahatu Sheikh al-Allama Abdulaziz bin Abdullah bin Baz. A wannan makaranta ya haɗu da bin Baz. Mun san kowa bin Baz ko? Mufti al'am ne ko lokacin da yake da wato rai wato a Saudiya. Babban malami ne, da an ce bin Baz shikenan kawai an riga an wato da an riga an ne an sallama mishi. To da ya samu bin Baz, ka san duk wani ɗalibi wanda yake mai hazaƙa, da ya ga malami mai hazaƙa, shi ma sai ya ƙoƙarin ya mene ya samu wato ilimi a wurinsa. A wannan wuri da ya haɗu da bin Baz, ya yi karatu a wurinsa fil masjid, ya ce a masallacin da yake wato ba da karatu, ya karanci Sahihul Bukhari a wurin bin Baz, ya kuma wato karanci waɗansu rasa'il, littafai, waɗansu kasidu wanda wato Ibn Taymiyyah ya wallafa, duk ya karance su a wurin wato shi a bin Baz. Kai ya amfana da ilmomi kala-kala na hadisi da waɗansu ra'ayoyi na abin da ya shafi wato malaman fiqh, duk ya karanta a wurin bin Baz. Allah subhanahu wa ta'ala ya masu rahama gaba ɗaya. Ya ce daga baya ya kammala karatunsa a wannan jami'a, ya sami wato shahada wanda take a mai kyawu. Sannan daga baya sai ya dawo ina? Ya dawo garin Unaiza don ya ƙara ɗiban ilimi wurin babban malamin sa. Wane kenan? Ibn Sa'id. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wannan na yi a taƙaice ne, mun gano wannan ko baya cikin littafi, na ɗan ɗibo mana ne wato ɗan takaitaccen tarihi na wane ne Muhammadu ibn Salihu al-Usaimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To ga dai littafi a gaba gare mu kamar yadda muka faɗa, mai suna Manhajul Yaumi ko manhaji ne, wato tsari ne na yini wanda mutum zai amfani da shi ko da yaushe. Mun gano ko? Amma ga wane ne? Yace ga ɗalibin ilimi, ba ga kowa ba sai ga ɗalibin ilimi. Mun faɗa cewa Fadilatu sai Allama shi wannan littafi, amma mutane biyu, ɗaya ya kula da ta'aliƙin littafin, ɗaya ya kula da wani buga wato littafi. Haka muka faɗa. Insha Allah za mu fara. Idan muka buɗe littafi a cikinta, za mu tafi kai tsaye shafi na 5 da inda za mu fara da muqaddima na al-muqaddima. Yace bismillahir rahmanir rahim, sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Yace muqaddimatul mu'tani, ga muqaddima nan na wanda ya kula da mene, da wato hada wannan littafi. Wane ne shi? Mun faɗe shi a Abu Abdul Aziz Munir Aljazairi. Yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, alladhi faqaha man arada bihi khairan fi din. Allahu akbar, wanda ya sanar da duk wanda ya nufe shi da addini da alkhairi a cikin addini. Mun gano ko? A dama hadisi ne ko ingantacce, man yuridullahu bihi khairan, sai ce ne yufaqihu fi din. Allahu akbar, Allah ya samu mu cikin waɗannan. Yace duk wanda Allah ya so shi da alkhairi, sai wato fahimtar da shi cikin addini. Warfa manazil ulama, wanda ya kuma wato daga wato matsayi na wato malamai, fawqa alamina, akan sauran wato talibai. Kaga ashe malamai suna da matsayi. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ina mai shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa da shi kadai, la sharika lahu, wanda ba shi da abokin tarayya. Shahida li nafsihi bil wahdaniyya, wanda shi Allah subhanahu wata'ala shi karan kansa ya shaida da karan kansa cewa shi kadai ne. Wa shahida biha mala'ikatuhu, hawa yau mala'ikunsa su ma sun shaida cewa Allah shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Wal ulama min al mu'minin, hawa yau su ma wato malamai daga cikin mu'minai sun shaida cewa babu an bauta da gaskiya sai wane? Sai Allah. Kaga wannan yana wato kai yana komawa da mu ne cikin wani sura, suratul Ali Imran ko, da Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa ko. Allah shi kan kansa ya shaida cewa babu abun bauta da gaskiya sai shi, shi kadai. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida, wa ulul ilmi, sannan su mazowa ilimi, ahlul ilmi kenan. Sai ce qa'iman bil qist, sun sai akan mene? Adalci. La ilaha illa huwal azizul hakim, babu abin bauta da gaskiya sai Allah wanda yake al aziz ne, wato magwaye, kuma al hakim, mai hikima. Allah ka samu dace. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ina mai shaida cewa lalle annabi Muhammad bawan Allah ne, bawan sa ne ko manzon sa. Al-mab'uthu hudan lil alamin, manzo Allah wanda shi abin aikowa ne, an aiko shi ya zama shiriya ga talikai, wa hujjatan ala al-ibadi ajma'in, ko ya zama hujja ga sauran bayi gaba ɗaya. Ai hujja ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai bi Allah ba a yanzu, kowane ne shi, ba za ka ce kana wanda wata addini ba, Kirista ne ko majushe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da yazo shikenan. Ballagha risala ko wa adda al-amana wa nasaha lil umma wa jahada fillahi haqqa jihadi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya riga ya isa, ko bai iya ba? Ya isar da saƙon manzon Allah, ya saƙon Allah subhanahu wataala. To ya zama hujja akan bayi gaba ɗaya. Duk wanda bai imani ba a yanzu zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi ne ya tashi alƙiyama shikenan. Allah ka samu dace. Yace sallallahu alaihi, tsiran Allah ya tabbata a gare shi, wa ala alihi, da alayansa, wa ashabi, da sahabbansa, wa man tabi'ahum bi ihsanin, kai da duk wanda ma suka bi su ko su alayen da sahabban gaba ɗaya, ihsani da kyautatawa, ila yawmi har zuwa ran tashin kiyama, ranar sa. Wa sallama taslima, da tsira da aminci Allah duk su tabbata wato wanda yake suna a gare shi. Amma ba da malam ya ce bayan haka, fa inna Allah jalla jalalu, lalle Allah mai girma da buwaya, wa taqaddasat asma'u, wanda kuma sunayensa suka tsarkaka, ikhtassa min khalqihi man ahabba, Allah ya keɓance a cikin wato halittarsa, ya keɓance waɗanda yake so. Allah ka sa muna cikin su. Fahadahum lil iman, sai Allah ya shiryar da su da imani, ya ba su imani, ya sanya masu imani, suka ji ba abin da suke so sai imani, sai wannan musulunci. Thumma ikhtassa min sa'iril mu'minina, sannan daga baya kuma Allah sai keɓance daga sauran wato mu'minai, man ahabba, a cikin mu'minai ma Allah sai ya keɓance waɗansu wanda yake so. Fatafaddala alaihim, ya fifita su, fa'allamahumul kitaba, ya sanar da su littafi alqur'ani, wal hikma, da wato fassarar wannan littafi da kenan wato hadith, wa faqahahum fi dini, ya wato sanar da su a cikin addini wannan na musulunci, wa Allahu ta'wila, duk wani abu da ya shafi ta'awili, fassara na alqur'ani, tafsir da hadisi da sauransu, duk Allah subhanahu wa ta'ala sai ya san da wani malamai. Kai, malamai Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita su. Me ya rage ma malamai? Ko su ji tsoron Allah. In sun ji tsoron Allah sai su ne su yi aiki kawai. A ji tsoron Allah, a yi ikhlasi kawai, a yi aiki kawai. Amma duk wani fifiko Allah subhanahu wa ta'ala ya ba malamai. Wato bari in gaya mana, baicin annabci yanzu ba abin da ya kai wato abin da ya shafi koyarwa na addinin musulunci.
Saboda manzanni ba su, manzo Allah ya zo ya tafi. Su dama al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne malamai magada annaba. Wannan aikin da malamai suke yi, suna yin ayyukan da annabawa suka yi ne wato a bayan ƙasa. To duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi, ya kamata ya gane cewa Allah ya bashi wani matsayi wanda yake mai girman gaske. Ya kiyaye wannan matsayi, ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya yi ikhlasi, ya sa ikhlasin niyya wurin wato ayyuka da wurin ba da iliminsa. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Yake cewa faddalahu ala sa'il mu'mini ko ya kuma fifita su akan sauran wato mu'minai, wa zalika fi kulli zamani. Wannan yakan kasance a kowane zamani. A kowane zamani akwai malamai, a kowane zamani akwai wanda Allah ya fifita su. Kai, a cikin malaman ma akwai wanda Allah ya fifita akan wani. Kakkai tunanin cewa ai a an yi na fara ko a wani malam wani bai kwani ba. A akwai fifiko tsakanin malamai, akwai fifiko akan abin da ya shafi imani da takawa, inna akramakum inda Allah ne atqakum. Sannan kuma akwai fifiko akan abin da ya shafi wato ita kanta karatun, Allah ya fifito waɗansu akan wasu. Babu magana hasara. Idan ka sa wannan, zaka ce ma kanka hasara. Fi kulli zamanin wa awan, a kowane lokuta, a kowane zamani da kuma kowane ana wato lokuta. Rafa'ahum bil ilmi, Allah sai ya ɗaukaka su, ya ɗaga wato malamai da ilimi, sai ba su ilimi. Wa zayyanahum bil hilmi, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya wato ƙawata malamai, ya ƙawata su da mene? Da haƙuri. Ana son malamai su kasance masu haƙuri. Allah ya ce wal asr innal insana fi khusr ko Allah ya rantse da lokacin la'asar, zamani, ya ce lalle mutum ya cin hasara. Illal ladina amanu, wanda ba su cikin hasara sai wane? Wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki wanda yake nagargari ko wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, suka yi ma juna wasici da wato gaskiya, ko suka yi ma juna wasici da mene? Kaga ashe malami ya kamata yi haƙuri. Idan bari ga maka, kaga cakulkuli, kaga gunzugul, kaga cece kuce, kana malami, to fa ya ganka ba. Kakka ce wai ba za a zage ka ba, kakka ce kowa wai sai ya zo ya ce kana malami ka iya kai kaza kaza. Abinda ake so ka zama mai haƙuri. Malamai Allah subhanahu wataala ya wato me yake suna ya zayyana su, wato ya ƙawata su da haƙuri. Malami ya baka a ganka malami kana fara, ko a ga malami ya tube yana da ya muka a ina ai ta zagin ka, suna rage ka menene? Suna rage maka rai, wato me yake so a zunubi wurin Allah. To Allah sai ya ƙawata malamai, za ga malamai suna da haƙuri. Bari ku ji. Bihim, da malamai ne yuraful halala min al haram, da malamai ne ake sanin halal daga mene? Daga haram. Suke faɗi sai wannan halal sai wannan haram. Wal haqqu min al batil, a san abin da yake gaskiya da wanda yake mene? Ƙarya. Duk a wurin malamai ake sani, ko ba ka ba? Wadabu min an nafi, akan san abin da wanda yake cuta ne. Na muke wadaru ala nafi, kuma da malamai ne dai akan gane wannan abu cutuwa ne daga wane mai amfani. Wal hasan min al qabih, da wanda yake mai kyawu da wanda yake mummuna, duk malamai za ka sa a tara mu a tauna wa'azi, a tauna wa'azi sati sati a masallaci, a cewa wannan mai kyau ne, wannan mara kyau, duk malamai suke, ko ba su ba ne? Yace kai fadluhum azim, falalan malamai mai girma ne. Duk wanda Allah ya baka ilimi, ka gode ma Allah, kuna da falala mai girma. Wa hadaruhum jazilun, buƙatuwa na malamai wato yana da yawa, mai gwaɓi ne, dole a buƙaci wato malamai. Mun gano ne ko? Warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Wa qurratu ainil awliya, malamai su ne farin idan waliyai, wato masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kaga da kaga malamai sai ka ji daɗin malamai. Idan kana wani harka wanda yake ma ba da kyau, ko kana wani abu malam, ko misali ko da kai mutum kirki ne, al-awliya, mutane na Allah, mu'minai, da kaga wani malami wanda ya fi ka imani, ya kake ji malam? Sai ka ji ka ƙara mene? Imani. Shi yasa ya ce qurratu ainin awliya, malamai su ne farin idan wato me yake sunan auliya, wato mutane na Allah subhanahu wataala, mu'mini. Yace alhitanu fil bihari lahum tastaghfir. Kaga wani taqdimi ta'khiri ma, kaga wani malam ya ce tastaghfiru alhitanu fil bahri lahum kenan ko? Alhitan, kifaye, fil bihari, a cikin mene? A cikin kogi, a cikin koguna, suna neman gafara ga malamai. Wal mala'ikatu bi ajnihatiha lahum takhba, mala'iku su karan kansu ma da wato fukafukansu suna saukarwa ga wani? Ga malamai.
Wato malami babban mutum. Wa bi a'malihim yanzajiru ahlul gafla, da ayyukan malam, wato da ayyukan malamai ne ahlul gafla suke tsawatuwa. Da ayyukan malamai ne wato masu gafala, masu rafkana ga barin hanyar Allah suke mene? Wato suke wato tsawatuwa. Ba haka ba ne? Za ka yi suna tsawatarwa, su ce kada ai kaza, kada ai kaza, kada ai kaza. Hum afdalu min al-ubad, malamai su ne wanda suka fi falala akan wato masu bauta. Za wani shi bauta ne ta bauta amma babu ilimi. Na to a dawo da na shirke, ina ne muke? Wal ulama a ya ce ba ina ne? Wal ulama fil qiyamati ba'da al anbiya'i tashfa'u. Yace malamai a ranar tashi alkiyama bayan annabawa za su ceto. Kama Allah ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Kaga ashe bayan annabawa akwai da su ceto illa bi idni. Allah zai ce ma wani ceto in kai ceto. To wal ulama, malamai su karan kansu, fil qiyamati, ran tashi alkiyama, ba'da al anbiya, bayan annabawa, tashfa'u, za su ceto. Majalisuhum, majalisi, majalis na malamai, tufidul hikma, yana fa'idar da hikima. Me yasa muke gudun majalis ba? Wallahi da yawa muna gudun majalis na ilimi. Ana son ka je majalisin ilimi ko da ba za ka karu ba malam. Ba dole sai ka karu ba, ballantana ma za ka karu ko da ka fi malamin sani. Yanzu ka duba nan, ni a yanzu hankali na tashi ne. An ɗan kira ina ce abin ko sai ga malamai, ga shugaban Izala gaba ɗaya na yankin kudu gaba ɗaya, ga shugaban majalisar malamai shi ma na yankin kudu gaba ɗaya na wurin. Yanzu ai na ga ba zan anya ba zan tashi ba, kamar an mun kamun kazan ne kamar uku.
Ko kuma kai musu?
A'a malam, ni ne aka yi ma. Wato abin da ya sa na faɗi wannan, ka duba, ya ce a majalis na malamai akwai wato hikima, akan samu ne hikima. Bayan Allah, mu bar gudun majalis, mu riƙa zuwa, ko dai ka amfanar ko ka amfana kai. In ma ba za ka guda ɗaya ba, in ka zauna za ka same ni, za ka samu. Wa bi a'malihim yanzajiru ahlul gafla, da ayyukan malamai ne wato ahlul gafla suke tsawatuwa, ma waɗanda suke rafkana, wanda suke masu shagala akan gabarin hanyar Allah, da malamai sun yi wa'azi ga sun dawo daidai. Dan ce hum afdalu min al-ubbad, malamai su ne mafi wanda suke masu falala, sun fi falala akan masu bauta, wanda su kawai bauta suke, babu ilimi sai bauta. Wa a'la darajatan min az-zuhadi, kai su ne suka fi wato kololuwan daraja akan wato masu zuhudu. Shi zuhudu ne kawai akwai gudun duniya amma babu ilimi. Wannan ko shi ko malami ne. Mun gano nan ko? Sai ba da karatu. Har ashe malamai Allah subhanahu wa ta'ala ya musu ne, ya yi musu falala. Allah ya samu dace. Yace hayatu ganima. Allahu akbar. Rayuwar malamai ganima ne, rayuwar malamai ganima ne. Allah ya basu. Wato idan suna raye ana amfana da su, anan ganima kenan. Allah ka bar mana malaman mu ƙara samun karatuttuka a wurin masu amfani. Ga su Dr. Yahya Umar nan gashi ya zo ya zauna. Irin su Allah ya ƙara mana yawan su. Idan suna raye a duniya, suna raye, wato me yake suna, ana yawan samun wato fa'ida da zaman su. Saboda wallahi ba ku san abin sawa yayi can ya faɗa ba, ya ce wa mautuhum musiba, mutuwar malamai musiba ne. Wani malamin wallahi ya mutu ya tafi da kafin shi, sai a ce zakan ne, mutafaddinu, ya ƙware wuri kaza wuri kaza, amma Allah na ɗaukan ransa sai ga ya tafi da waɗannan. Sai an je an nemo. Ba ku gani majalisi in ta tashi sai a tunanin waye zai zo bayan shi, waye zai zo ya mai wannan majalisin. To malamai, mu riƙa ba malamai wato ƙwarin gwiwa, muna halartar majalisa su. Abin da yasa yake faɗi a nan kenan, cewa akwai fa'ida a wa majalisa malamai. Yuzakkiruna al-gafila, malamai su ne waɗanda suke wa'azar, suna tunatar da wanda ya gafala barin a hanyar Allah. Wa yu'allimuna al-jahila, malamai su ne waɗanda suke wato sanar da wanda yake bai sani ba. Mun gano ko? Ba haka ma me yake suna, wato za ka ga yana kan malamai, a'a, sun cancanci akan ba masu. Akwai wani zance wanda Ali bin Abi Talib ake danganta shi da shi ko Wanda yake cewa mal fakhru illa li ahli ilmi innahum ala al-huda liman istahda adillau. Ko yake cewa ai babu alfahari, in ma da alfahari kaga ba wani ne ke ba ko? To in ma da alfahari ba wanda za ya kamata sai alfahari sai wani, sai malamai. Yace innahum, saboda su, alal huda, game da shari'a, liman istahada, da duk wanda ya nemi a shiryar da shi, adillahu, suna ne suna shirye ta. Mun gane ku? Har ya ci gaba cewa wa qadru kullu mri'in ma kana yuhsinu wal jahiluna mauta. A'a, ba haka ya ce ba. Wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u. Sai ya ce su kuma wato daraja na kowane mutum da ka sani ina nan akan abin da ya dage ya kyautata ne. Su jahilai waɗanda ba su da ilimi za ka ga ko da yaushe ba sa son masu ilimi. Ya ce fa kus bil ilmi ta'ish hayyan bihi abada. Ko malam, ka rabautu da ilimi, ka je makaranta ka samu ilimi, ka bibi malamai, za ka rabauta da shi kuma za ka wato me yake zuwa rayuwa da shi har abada. Sai a ƙarshe yake cewa aljahiluna, eh, a'a, ba shi ba ne, na manta. Aljahiluna mutawa ahlul ilmi ahya'u. Sai ya ce waɗanda ba su da ilimi su matattu ne a duniya. Wala alimuna ba, sai ce ahya'u, masu ilimi su rayu. Allah ka samu dace. Kaga wato malamin da yake ta nuna wato girma da daraja nawa ne na malamai. Idan ka samu dariqul ta'limul muta'allim ya ka kawo ko dariqul ta'allumi na babban malami shi ne sunan shi ma Baharu ne Burhanul Islam Az-Zarnuji. To ina muke? Sai ce suke sanar da wato wanda ba su ilimi ko la yutawaqqa'u lahum baqiya. Malamai ba a tunanin duk wani abu mummuna ya fada musu. Wala yukhafu minhum gha'ila, ba a tsoron wata tasgaro. Gaskiya ya ce wala yukhafu minhum gha'ila, ba a tsoron wata tasgaro ya fada ma wato me yake suna malamai. Bi husni ta'dibihim, saboda kyawun ɗabi'ansu da wato me yake suna ladabi na malamai. Ya tanaza al-muti'una, al-muti'una yatanaza, su masu da'a ga Allah suke wato gogoriyo. Da an ga ce kai ga shehi ba, ana ganin shehi za ana kokoyi da shi, bari mu kokoyi malam wurin wato me yake suna wurin abin da shafi wato imani da takawa. Mun gano ko? Wa bi jamili maw'azatihim yarji'u al-muqassirun. Sannan ko wato da kyawun wato wa'azin malamai, al-muqassirun waɗanda suke takaitawa wurin bautan Allah da takaitawa wurin wato abin da ya shafi wato addini, suke mene? Suke wa'azuwa. Jami'ul khalqi ila ilmihim muhtajun, ya ce gaba ɗaya halittu suna masu buƙata ne zuwa ga ilimin malamai. Kai wasahihu, zance mafi inganci shi alaman khalafa bi qawlihim muhtajun, duk wanda ya saba zancen malamai abun a tsare shi ne kawo hujja. Wato malamin Allah ya yi ka malami kai ka gode wa Allah subhanahu wataala. Man ata'ahum rashad, duk wanda ya bi malamai ya shiru. Wa man asahu ma'anat, duk wanda ya saba malamai yayi tsaurin rai, yayi tsaurin kai. Kaga ashe ba abin da ya dace ga malamai sai ne sai su ji tsoron Allah. Allah ya riga ya gama haskaka su, Allah ya gama wato ƙawata su a nan duniya. Abin da ya rige musu su ji tsoron Allah su yi aiki su ga aljanna. Allah ka samu dace. Yace ma warda ala imamil muslimin min amri istaba alaihi. Malami, wani malami bai taba kawo wani abu ko da shawara na al'amari wanda ya rikice ma ɗaya daga cikin musulmai, wato shugaba na musulmai ba, ya ce malam ai ya kamata ga abin da ya yi. Malami ya ba wani shugaba daga cikin shugabannin musulmai ce ga abin da ya kamata yi. Na? Na? Na shi laki? Man ata'ahum rashad. Anan nake ne. Da ce man ata'ahum rashad, duk wanda ya masu da'a ya shiru ko? Wa man asahu ma'anat, ana da wato duk wanda ya saba malamai ya yi tsaurin kai kenan ko? Sai na ce ma warada ala imamin muslimina min amrin ishtaba alayhi, shi ne karanta ai. Ya shi laki haizu? Na? To at-ta'atu lahum min ayi haƙuri. At-ta'atu lahum min jami'il khalqi wajiba.
Da'a ga malamai ga dukkan halittu wajibi ne, wajibi ne malam duba malamai. Sai Allah ya ce atiyu Allah wa atiyu rasula wa ulil amri minkum, ba su ne ba. Shine sai yake cewa wal ma'asiyatu lahum muharrama, haramu ne musa'a. Man ata'ahum rashada, duk wanda ya yi ma malamai da'a ya shigo, wa man asahu ma'anada, duk wanda ya saba musu kuma ya yi tsaurin kai. Ce ma wala ala imamin muslimin min amrin ishtabaha alayhi hatta waqafa fihi. Malami cikin malamai bai taɓa kawo wani abu ga shugabanni ko shugabanin musulmi na wani al'amari da ya rikice ma shugaban nan, ya ce ga yadda za a yi, face hatta wa kafa alai, face sai ka ga shugaban nan ya tsaya akan wani, ya ce lalle haka da ya ba da shawara za ka yi. Mun gano nan ko? Ya ce fa bi qawli ulama ya amalu, su kansu shugabanni da zantuttukan malamai suke aiki. Wa an ra'adihim yazuru, suna wato shugaba za ga yana wato sauka yana aiki da abin da ra'ayin malamai. Wa ma warada ala umara'il muslimina, hawa yau wato malamai ko malami ya taɓa kawo wani wato min hukumin wani wato ra'ayi ko wani wato mai shawara ga umara shugabanni na musulmi ba, la ilma lahum, wanda ba su da ilimi akan wannan al'amari da suke nema a ba su shawara, face idan malami ya ce ga abin da za a yi, sai kaga sun ɗauki wannan wato ra'ayi nasu sun yi amfani da shi. Ya ce fa bi qawlihim ya'maluna, ay ya'malu bi qawlihim, zaka ga su shugabanni suna yin aiki da zancen malamai. Wa an ra'ayihim yasduruna, suna komawa suna sauka suna ayyuka da ra'ayin malamai. Shi yasa zaka ga kwanaki mun je wannan lajina na tawa ta gayyace mun je, za a ba mu masallaci na Rimin Kambari, aka ba mu masallacin mu aka ba mu garin Awai. Muna zuwa, abin da ya bani mamaki, sarkin ana zuwa wurin shi, ana zama, muna zuwa su malam Kasu Amin duka an je an zauna. Ana zuwa kusa abin da ya ce, sai ce a kira liman. Kawai sai ce ne a kira liman. To ban ma gaya mashi ga abin da ya kawo ba, ko sai ce bari a kira liman. Kaga wannan menene? Daraja ne, martaba ne. Mun gano ko? Dan suwa ne? Na malamai. Kaga kenan ashe suna yana amfani da mene? Da wato me yake suna da ra'ayi da shawarwari na suwa ne? Na malamai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Yace fa bi qawli ulama'i ya kuma da kuma suna masu hukunci da zantutukan malamai. Wa alaihi wa awwalu yu'awwiluna, kuma suna masu dogaro da duk wato wannan wato me ke kaulin ulama, suna dogaro da wato zancen malamai da sun ce musu zaka sun yi. Fahum sirajul ibad, Allahu akbar. Malamai su ne fitilu na wani? Na bayin Allah. Wa manarul bilad, malamai su ne wato haske na garuruwa. Ba shi yasa me yake suna mai fasaha ke cewa al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu. Kaga an ce a nan gurin manarul bilad ne ko? Su malamai su ne haske na wato in ba malamai a gari, gari zai mai kenan? Zai ci zauna cikin duhu. Yasa mai fasaha ya ce al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdumu al-baital izzi wal ƙarami. Wannan shine kawai. Ilimi yana ɗaga gida, yana ɗaukaka gida wanda za ga gidan ko da bai da ginshiki. A jahilci ko sai ga ya rugurgura gida, gida wanda yake na izza, gida na sarauta na kaza, in akwai jahilci ga gidan ba zan ba yi da wani amfani. Mun gano ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wa qawamul umma, malamai su ne ginshikin al'umma. Wa yanabi'ul hikma, malamai su ne mabubbuga na hikima. Hum ghaizu shaytan, Allahu akbar. Su ne fushin shaytan. Da shaytan ya ga malami za ka baya shi. Ba an ba mu labarin Umar bin Khattab ba? Hanya in ya bi hanya shaytan baya bi. To haka malamai a bayan ƙasa ya musu. Da shaytan ya gan su ko zai fi bakin ciki. Me yasa? Su suna sun bi nan, shi ya ne ya bi nan. Yana zuwa wuri, malami da ya zo wuri inda ake sa'an Allah zai zo ko sai ya fara wa'azi. Shi kuma shaitan already ya riga ya zo ya yi tamarkuzi a wurin. Mun gane ko? Malami na zuwa sai mene? Sai kora mashi mutane. To abin da yasa ya zama wato shi fushi, su shaidanu suna fushi da ganin malami. Bihim tahya qulubu ahlil haqqi, da malamai ne za ga zukatan mutanen gaske masu gaskiya wato take rayuwa. Wa tamutu qulubu ahli zagi, hawa yau da malamai ne wato zukatan ahli zagi masu karkata wanda suke bin wato mushrikai, wanda suke bin hanyar da ba na Allah ba, suke wato me yake wato zukatan suke mutuwa. Masaluhum fil ardi, misalin malamai a bayan ƙasa, ka masalin nujumi fis sama'i, kaman ka ce wato taurari ne a sama. Ai mun faɗa a baya ko? Sirajul ibad wa manarul bilad.
Malamai yadda ka san taurari, me ma'anar taurari a sama, me suke yi? Haska sama. To su ma haka malamai a bayan ƙasa. Wallahi mu girmama ɗalibin ilimi, haka je kana wani tanazu'i da malami. Muna yawan yin waɗansu abubuwa a matsayin mu na ɗaliban ilimi, sai ka je ma wai kana ciro magana, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ko ka je wannan wuri kawai saboda gardama kawai da kawai ka aika wa ba yake suna, ka je wata kalma wanda za ta ba malami wahala ya kasa, saboda kace duba malama na bai san komai ba. Ka je kawai da zuciya mai kyawu don ka samu ilimi. Mun gano na ko? Yace kamar sanin nujum, malamai kamar taurari ne a sama. Ai mun san ma'anar taurari, me suke yi? Haske ko? Ne inna nahnu zayyana sama'a dunya zinati ne, kaga azina na farko, wa hifdhan min kulli shaytanin, kaga sun ana jifan shaytan da su, ko ba ka ne su waɗannan taurari. Na uku ba me ma'anar su? Eh, hum yahtaduna. Na'am, shi wa bin najmi hum yahtaduna. Za a ga waɗansu in dai mutanen da in dai akwai taurari, ko da ba san gari za a ce garin tana gabas ne, za su bi kawai gabas kawai, za su ɗan lura da taurari ko sa tafiya kawai, ya tafi ne. Mun gano ko? To haka malamai suke nuna ma mutane, sashe musu abin da yake mai kyau da abin da yake bai da kyau. Yace yuhta biha, wanda su taurari ana wato shiriya da su, wato fi zulumatil barri wal bahri, a cikin dubbai na wato tudu da wato da cikin kogi. Idan tamasatin nujum, kaga idan wato wannan wato taurari suka ɓace, ba su a sama, ta hayyaru, sai ga mutane sun ɗumauce, sun rikice. Mun gano ko? Ai mun faɗa a baya cewa mautuhum musiba, ka haɗa da wancan mutuwar malamai musiba ne. To yanda malam yana wato me yake sa kwatanta malamai da ne da annujum, taurari ne. Wa idza asfara an hadha Allah, sai ce ne absaru. Idan shi wato me yake sa shi ba wato duhu na dare ya yaye barin wato wannan taurarin, sai su gani. Wato me kenan ma'ana kenan? Su taurari a sama suna sa mutane suna gani, suna zamowa fitillu, suna haskaka mutane inda za su yi, kamar yadda malamai a bayan ƙasa sukan shiryatar da mutane zuwa siratal mustaqim. Mun gano nan ko? Wannan martaba ne na malamai. Yace wa ahsan min hadha al-kalam al-hasan qawlullahi al-karim fi qur'ani al-azim. Yace wato mafi kyawun zance daga cikin wannan zance, wato abin da yafi kyawu, wani abin da yafi kyawu daga wannan zance shine zancen Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani mai girma, inda yake cewa yarfa'illahu alladhina amanu ko minkum walladhina utul ilma darajat. Wato duk abin da yafi kyawu ga duk waɗannan magana na ba na fara shine zancen wane? Kaga duk ya zo ya ce malamai su ne kaza, malamai su ne kaza, sai ce to ga abin da Allah ma ya ce game da malamai. Allah subhanahu wataala yana daga, yana ɗaukaka waɗanda suka imani daga cikin ku, amma ku sani wallazina utul ilma darajatin, waɗanda aka ba su ilimi suna da daraja, daraja, daraja. Bisa za ga malamai Allah sun tsaye musu wani daraja, Allah ya fifita su ɗaya akan da. Wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma Allah subhanahu wataala mai ba da labari ne, masani ne ga duk abin da kuka kasance kuna aikata. Qaulullahi ta'ala, da zancen Allah madaukakin sarki inda yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. A inna ma ahaku taqsidi ko kamar kace takaicen takaitawa, masu tsoron Allah su ne wane? Malamai. Yakhsha Allah, wanda suke tsoron Allah, min ibadihi, daga cikin bayin Allah, al'ulama su ne malamai. Allah ka sa mu cikin su. Ghairuha min nusus kathira, ya ce ba wannan ba, akwai waɗansu ababuwa, waɗansu nassosi wanda ba wannan ba, masu yawa, wal adida, masu yawa, fil kitabi was sunna, wanda suka zo a cikin littafin Allah alqur'ani was sunna da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allati nawahat bi rafi'i manzilati, wanda ta faɗakar ta mana nuni akan wato girma da wato na matsayin malamai, wa azimi makanati, da kuma girman wato duk dai abu ɗaya ne, ɗaukaka nasu, matsayinsu da girma, wato daraja na malamai. Wa min bayni haula'i ulama ar-rabbaniyyin, mala ya ce na daga cikin waɗannan malamai waɗanda suke na Allah ar-rabbaniyina al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen. Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yana da cikin waɗannan malamai wanda suke na Allah, wanda aka faɗi siffansu a baya. Allah ya sa mu cikin su. Yace fa kana bi haqqin min al-ulama ad-duwala, kuma shi lalle lalle tabbas wato bin sa Ibn Uthaymeen babban malami ne wanda yake a yana da cikin manya-manyan malamai annubala masu hankali, wal fudala, Masu falala, al'ajilla, wanda suke masu girma, wan nusaha, yana da cikin masu nasiha. Ai da an ce Ibn Usaymin a shikenan ko mu dai ga wannan kila mu taɓa ganin shi ba, kila dai akwai wanda ne wanda suka fito waje suke karatu sun gaishe ko, amma da ka ga littafi aka ce Ibn Usaymin ne, sai ga mai ka ba ma ka tantaman a wannan littafi ko kila ta kawo wasu hadisai wato wanda ba ingantattu ba. Mun gano nan ko an riga an wato miki an sallama miki. Yace to yana daga ciki, yana cikin masu nasiha al'aufiya, wanda suke wato masu nasiha wanda ke cikakkiya. Yana nasiha lil kabir was sagir, lil ra'i war ra'iya. Yana cikin mutane malamai manya-manya wanda suka yi nasiha ga ƙarami, ga babba, ga shugaba, ga abin da shugaban ke kiwo, ko ga baba da ɗansa, kowa ma shi wato mai kira kai kauce. Yana daga cikin tsumagiyan kan hanya wanda yake kan buge babba ya buge wani, ya buge yaro. Babban malami wanda kuma shine ake shine ba mai littafi. Faqad warada fi Sahih Muslim, hakika hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, an Tamim Dari anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: ad-dinu an-nasiha. Ko wani hadisi daga Tamim Dari, wato cewa manzon Allah ya da amince Allah su ta gare shi ya ce: addinu an-nasiha, wannan addini nasiha ko. Sahabban manzon Allah sallallahu lokacin da manzon Allah sai karanta wannan sai ya qulna liman, ko nasiha ga wane? Sai ya ce mene? Lillahi wa likitabihi. Ai nasiha ne ga Allah subhanahu wataala da littafin Allah su tafansa ko as-samawiyya, al-Qur'ani, al-Injila, az-Zabura da sauransu ko, wa li rasulihi, kuma nasiha ne ga manzannin Allah subhanahu wataala, wa li a'immatil muslimina, har ga ma wato shugabanni, jagorori na musulmi, ko ba ka? Yace wa ammatihi, da mabiyan su amawa kenan ko irin mu kenan. Wa nasihatu li ammatil muslimina, kaga nasiha da aka ce ga amma, wato sauran gama garin mutane cikin musulmi, menene ma'anarsa? Irshaduhum ila masalihim, shine wato shiryatar da su, nisance su, shiryatar da su zuwa ga abin da zai amfane su, wato abin da zai gyara wato al'amuransu. Wa ta'limihim, kuma da ilmantar da su, san da su umura dinahum wa dunyahum, al'amura na addinin su da al'amura na mene, na wato na duniyar su. Kaga wannan aiki ne na suwa ne? Aiki ne na malamai. Kai, lalle malamai fa aiki ya ba. Wasu auratihim, kuma dole ne wato na daga cikin wato nasiha ga amawa, wato mabiya, a suturta al'auransu. Duk wani abu zai cutar da su na wato ɓangaren al'aura, wato sutur duk wani aibi da wasu abubuwa a wato a suturce. Wasu da halati, duk wani kafa da zai kai ga cutar da su. In Allah ya ce kaza, a je a ce musu ce kaza Allah baya so, kaza Allah yana so, kar ku je zuwa gare shi. Wa nusratihim ala adaihim, kuma a taimake su akan abokan gaban su. Wa dhabbu anhum, kai a kare su bari duk wani abu na cuta. Wa majanibatal gisha wal hasad alaihim, da nesanta su gabar algushi da hasada. Wani fa yanzu idan ya zo kana wa'azi kana cewa a gudu kada a bar tauye mudu, malami na ban sai ga kawai goma ba zai zo masallacin. To aiki ne da aka daura malamai, yana daga cikin nasihan da manzo Allah sai ya ce a yi ma'amawa waɗanda suke manya. Mun gano nan ko? A nesanta su barin algushu, tauye mudu da sauransu. Wa an yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi, kuma don a so musu, shi malami zai so musu abin da yake so makaran kansa. Wani zai ga kaman an zo ana wa'azi, ana wa'azi, sai ce wallahi da shi ake. Ba haka wani wallahi. Shi ma malamin in yana yin wannan abu, wannan wa'azin da yake zaga ya taimake shi bai. Wa yakrahu lahum, shi malami ya wato ya kyamaci wani abu gare su wanda abin da baya so ya same shi kada so ya same su. Amma sha ba zalika, da abin da ya kama da wannan. Duk wannan aiki ne na malamai ko? Allah ka samu dace. Ya ce wa min anwa'i nusihim, na daga cikin nau'o'i na nasiha ga su amawa, wato mabiya, bidaf'il adha, da tunkuɗe wato kazanta ko cuta, wal makruhu anhum, da wani abu wanda yake wato na makaruhi, abin ki ga barin su wato mabiya, itharu faqirihim, a fifita wato da yake da suna mabukatar su ko, wa ta'limi jahilihim, kuma wato da kuma sanar da ta'limu jahilihim, da kuma wato sanar da ko ilmantar da waɗanda ba su da ilimi a cikin su. Yasa za ga ana ta sa karatuttuka, wani sai ya ƙi zuwa, a zo ana katu, A nan masallaci sai ga mutum ana gama sallah, sai dai an gama sallan kawai zai kuma can bakin wancan abin sai ya zauna. Yana zuwa shi ba abin da ya dame shi kafin kawai sai ya ji an fara Allahu akbar, Allahu akbar. Kai sai wani ma sai ya ji an ma yi kabbara, wani sai za a yi ruku, yana nan ya zauna kawai, shi ba abin da ya dame shi, kawai sallah kawai, shi ya zo ya sallah kawai ƙara gaba. Karatun ku kuri kayan. Ya ce wa raddu man zaga anhu, da dawo da duk wanda ya karkace barin anil haƙi, ga barin gaskiya, minhu, daga cikin waɗannan wato su amawa ko wato mabiya, fi qaulin, na daga zancen malamai, au amalin, ko ayyuka, bit talaqqufi, amma yi wato da taushin kalma, da taushi, wato da talaqqufi, da wato muke suna ba tare da kaushi ba. Kana malami dole ka bi mutane da yawa, za ka ga wato me ke suna akhlaq ya fi jawo mutane bisa ka ɗauki bulala ko kai ta zagin su. Mun gano ko? Udu ila sabila rabbika, Allah ya ce bil hikma wal mau'izatil hasana. Yace ayi talaqquf cikin taushi da jawo mutum jiki, fi raddihima ila al haqqi, zuwa wato wurin dawo da su zuwa gaskiya, war rifqu bihim, da tausasawa, rausasawa gare su, fil amri bil ma'ruf, wurin umarni da aikin alkhairi, wan nahyi anil munkari, da hani ga mummunan aiki, mahabbatan li izalati fasadihim, wato saboda son kawai wato a kawar da wato barna daga gare su. Yace bai ne dai ka akhi, gaba gare ka ya kai dan uwa ɗalibin ilmi, wasiya, ga wata wasiya na nafi'a mai amfani, li ahadi a'lami hadha al-asr, na ɗaya daga cikin wato manya-manyan malamai na wannan zamani. Wa ya ce dabbajat yura'atu zalika al-alam. To ay yura'atu zalika al-alam, marubuta, manyan malamai marubuta na wannan lokaci a wannan duniya, dabbajat, sun yi crowning nashi. Kalmar san kalmar dibaji ko? Dibaji, dibaji shi ne kamar alhariri ma ko dibaji da mako. Ka sai yanzu idan za a kai mutum sarauta gidan sarki, a ce za a daɗa ma misali a ɗan shi sambo, za a bashi wato sarkin karatun Zazzau. Idan an je me yake mashi? Sai an sa mai rawani, sannan sai a ɗauki ne. To shi malamin da za a gaya mana cewa gashi gaba gare mu, sai ce dabbajatu, sun yi kira na shi, wato kamar ka ce malamai sun cire mai ake cewa sun sallama, sun cire mai guda ko sun sallama mashi kawai. Al'asham, wani babban malami, wal baharul hadu, wani kogi ne wanda yake mai da yake suna mai kauri, wato wurin ilimi, wurin ɗiban ilimi, babban malami. Ya ce li ahadi ɗalabatu, wasiya ne da yake ɗaya daga cikin ɗalibansa. Wa qalbuhu, a lokacin da yake na wasiyan nan, zuciyarsa yanbusu hubban lahu wa nusan, tana mai ɓuɓɓugan wato ne yake suna soyayya. Yana in ka je da yake yana wato yin masa nasiha, zuciyarsa a wannan lokacin tana cike da son wato wannan mene ɗalibin. Wa nusan, yana mai mashi nasiha. Kun gano wannan ko? Yana mai nasiha ne ba, amma yanda ka san ɗan shi yana jawo shi a ciki. Ɗalibin ilimi ana koya maka ne a nan gurin, idan za ka yi wani nasiha, kakkai mai nasiha kausasa, kai ka cika kaza, irin ku ne ƴan wuta, a'udhu billahi minash shaitanir, ku ba ku san komai ba. A mun gano ku? Wa qalbuhu, ai qalbu wane shi Ibnu Usaymin, yanbusu hubban lahu wa nushan. Mun gano tana mai cike da mene, da wato nake soyayya ga shi dan wannan ɗalibin nasa, yana mai cike da yin masa nasiha. Yace ka annaha nasihatu abin li waladihi, kai ka ce nasiha ne wanda yake tsakanin ɗalibi ne da uba. Kaga ɗa da uba yana son sa ku na. Yace to farahimallahu, sai ce wa qad ila haqiqa ce alqalamu baridul qalbi, alqalami da kake gani akwati ne na da zuciya. Da abin da kaga ya fito daga zuciya, duk abin da kaga an rubuta shi, to daga ina yake? Daga zuciya yake. Wato a ya faɗa haka ne saboda wato yadda zuciyarsa take ya fito yana mazanci haka, yadda yake faɗe yana son yaron wannan ɗalibin, haka har birnin zuciyarsa take. Mun gano ko? Fahimallahu al-allama Muhammad ibn Salih al-Usaimin, ya ce Allah ya ji kanshi da rahama, babban malami Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Yace wa mimma zada hadhihi al-wasiya an-nafi'a naf'an, na daga cikin abin da ya ƙara ma wannan wasiya wato amfani, amfani kan amfani, ta'aliqatu shaykhina Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Badr, ta'aliqin da babban malamin mu Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin Al-Badri. Waye wannan shi? Waye wannan? Wanda ya mata ne ta'aliki ba shine mutane ba ko? Na hafizahullah, Allah ya tsare shi. Yace wato abin da ya ƙara ma wannan littafi ban sha'awa, ya ƙara ma wannan littafi amfani na Ibn Uthaymeen, shine ta'aliqin da Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin ne bi kalimatin musaddada, da waɗansu kalmomi masu saita karatu, wa bil haqqi mu'ayyada, da waɗansu wato me yake da suna, wato me yake suna gaskiya masu ƙarfi. Wato ya kawo hadisai da ayoyin abu yake suna, wato ayoyin Alƙur'ani wanda suke suna ƙarfafa ma wato waɗannan wato masail da ya kawo a cikin wannan littafi. Kuma irin ta'aliƙin da ya yi laysat bil tawilatul mumilla, bai yi ta doguwa ba wanda take mai gundura ba, walal mukhtasaratul muqilla, ba kuma yayi ta takaitacciya yar gajeruwa ba ne wanda ba za ta amfana da abin da ake nufi ba. Mun gane abin da yake nufi nan ko? Yayi ta wato tsaki tsaka tsaki, bai je nesa yayi tsawo wanda zai sa mutane ya gundura ba. Kaga ai ta'aliki dan ƙarami ko yasa littafi take a hannunka ta, amma da ta yi sai ta gundurar da mutane a ce kai, yi ta ta'aliki, yi ta bayani, yi ta bayani, a bayani ɗaya kawai sai ga kuma ka gaji kawai. Fasdadat raunaqan wa jamalan, wannan taliki da sai ta ƙara wato ban sha'awa da kyau, ta ƙara ma littafin wato ban sha'awa da kyau. Fajazahu Allahu khaira, Allah ya saka mishi alkhairi. Sai ce fa azamtu, ni kuma sai ne azama, sai ne nufi. Wane kenan? Shi Abdul Abdurrazzaq ko? Wa ana Abdul Da'if. Allahu akbar. Kaji wato me yake da suna tawazu, gani ni kuma bawa wanda yake mai rauni, ala khidmatiha, na ɗaura ɗamaran zan mata hidima, bi tarqimil ayati, zan sa alamu, zan ma ayoyi number, mun gano ko, da shakla da sauransu duka zan yi, nambobin ayan zan sa mata duk wasu alama, kuma ne kaza, ni ma na ɗauke wato wanda ba a yi ba duk na ɗauki nauyin ni ma zan mata. Wa takhrijul ahadith, na ɗauki nauyin zan ma littafi takhrij ma'a ta'liq, tare da yin mata ta'liqi, ala ba'd al mawadi' minha, akan waɗansu wato mawadi, wa mun gane ko, wanda ya shafi wato wannan wato masail na abin da ya tattauna na ilimi, mu'tamidan ala kalami ulama'i, ni ma ba ni ne ba, ina mai dogaro ne akan zancen malamai. Duk abin da kawo zan ce malam wane ya ce, ko hadisin manzo Allah kaza ya ce, ko kuma Qur'ani ya ce kaza, hatta ta umru fa'ida, has fa'idan ta gami gaba ɗaya din lahi da wato izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ya ce wa fil khitami, a ƙarshen wannan muqaddima tawa, as'alullah ta'ala, nake roƙon Allah madaukakin sarki, an yaj'alana min ulil albabi, sanya mu a cikin wato masu hankula, allazina wasafahum bi qawlihi, wanda shi Allah ya siffanta su da zancensa inda yake cewa a cikin Alqur'ani suratul Zumar, fabashshir ibad ko fabashshir ibadil ladina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Ka ba bayina, kai ma bayina bushara da aljanna, sune waɗanda allazina yastami'una alqawla, waɗanda idan sun ji zancen Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yattabi'una ahsana, sai su bi wato mafi kyawun sa. Da sun ji ga sun bi kawai. Allah ya ce ulaika alladhina hadahumullah, waɗannan su ne wanda Allah ya shiryatar da su. Wa ulaika hum ulul albab, kai waɗannan su ne masu hankula, Allah ya sa mu cikin su. Yace kama as'aluhu subhana, kamar yadda nake roƙon Allah madaukakin sarki, an ya ja'ala hadha al'amala, ya sanya wannan aiki ni ma da ni na ta'alikin wannan littafi al-mutawadi, ina mai wato mai kankan da kai ga Allah, ya kasance khalisan liwajhil karim. Nayi ba don a ce ni malami ba ne, nayi ne kawai tsantsa saboda Allah madaukakin sarki. Wa an yanfa bihi katibu, kuma ina fata ina me yake suna, ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da marubucin wannan littafi. Wane kenan? Ibn Uthaymeen. Wa qari'uhu, da wanda ma ya karanta duka, mu muna ciki kenan ko? Allah ka amfana da mu. Wa an yaj'alahu fi mawazin hasanati mashayikhina, kuma ya sanya wannan aikin nawa ya zama wato cikin wato a mizanin kyawun ayyuka na shekunan. Wallahu almuwaffiq, Allah shine mai datarwa, Allah ka datar da mu. Yace muhibbukum fillah, masoyinku a hanyar Allah subhanahu wataala, Abu Abdul Aziz Munir Aljazairi.